Fa cece kuce ya balle a Najeriya ɓacin da Baba Bola Tinubu ya yafe wa Maryam Sanda. Kuma waɗanda ba sani ba, Maryam Sanda ita ce matar da kotu ta yanke hukuncin kisa ɓacin da aka kama ta da laifin kashe mijinta ta hanyar daɓa masa wuƙa har ya daina numfashi. Yanzu na goni yana cewa a Najeriya fa kada ka kuskura a kashe ka duk yadda za a yi. Wasu kuwa suna cewa ai idan Baba Bola Tinubu ya yafe mata akwai lahira. Ni kuma sai yanzu abin ya faɗo mu, akwai wanda muke haɗa kafaɗa da su a social media ɗin nan fa ba san ma wace ce Maryam Sanda ba, ba san me yasa aka kulle ta ba, ba san kuma san da aka kulle ta a prison ba. To duk masu irin wannan tambayar da wannan tunanin da kuma wanda ma suka manta, ku biyo ni in tuna muku abin da ya faru. Na farko, matar sunanta Maryam Sanda, mijin kuma sunan shi Bilyaminu Bello. Kuma a nan a wajen ƙasaitaccen dinner da aka haɗa musu ta ranar bikin su ne, ma'ana dai auren soyayya aka yi. A ranar bikin nasu a gwangwaje su da waƙa mai daɗi ta biki. To a ranar 7 ga watan September 2017 aka samu labarin da ya gigita 'yan arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya baki ɗaya, lokacin shekarar su kusan 2 ko 3 da aure. A inda aka wayi gari da gawar mijin Maryam, wato Bilyaminu, a inda aka wayi gari da gawar Bilyaminu an daddaba masa wuƙa a jikin shi a cikin gidansu da ke Abuja. A lokacin Maryam Sanda bata daɗe da haihuwa ba, tana da jariri ɗan shekara 2 wanda take shayarwa. Wanda idan ba ku manta ba na ce a ƙarshe an kama ta da laifin har aka yanke mata hukuncin kisa ita ma. To ta ɓangaren Maryam Sanda ga abin da ce ya faru, ta ce fa ta ga hotunan 'yan mata a wayan mijinta wanda take zargin da cewa kamar yana bibiyan mata a waje. Wanda nan take fa ta ga hotunan nan fa ta tutse shi, take ce masa, "Me ya kawo hotunan mata wayarka?" A lokacin ta buƙace sake ta, idan bata tsibe sake ta ba ta yanke masa waɗancan abubuwan na can ƙasa. A nan take ta daddaba masa wuƙa fa dab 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 fa, aka kai shi asibiti, a asibiti ya cika. Daga da farko na gana ce muku aka tsinta, a sai da aka kai shi asibiti ya cika a can. Nan da a kotu ne sanda aka gurfanar da ita, ga 'yan sanda a gefen ta, ga 'yan bebin tana shayarwa lokacin. Nan kamar ki gani a kotu ne sanda aka gurfanar da ita fa, a inda a lokacin ta ce da alƙali da cewa duk abin da ta aikata aikata shi ne domin ta kare kanta, domin mijinta fa ya so ya illata ta ne fa ta samu kafa ta feke shi. Amma kotu bata karɓi wannan dalilin na fa ba, domin na farko fa an duba a irin bayanan baya da aka taro fa tare ita na masa wannan barazanar. Kuma sannan bugu da ƙari wannan caka cikin da aka yi masa bai yi kama na wanda yake so ya kare kanshi ba, domin ba waje ɗaya aka caccaka wukar ba. In yanke muku dogon labari kuma gaje nan shi ranar da alƙali ya kama ta laifin kisa fa ya yanke mata hukuncin kisa ba ta hanyar rataya, amma da nufin za a jira ta gama dan shayar da ita, in ta girma gashi nan tana ihu tana "Mama, mama", aka maka ta a cikin motar bursin. Momi tana kuka. Allah sarki. Aka sa daga ƙarshe da aka sata a cikin mota aka tafi da ita. To tun lokacin aka yanke mata hukuncin kisa bata fito fa sai yanzu da ake muku bayani. Yanzu ma ɓacin da aka waye gari Baba Bola Tinubu ya yafe mata laifin da ta yi. Abin da ban sani ba shine shin ƴan uwan mijin sun yafe mata? Amma dai suna ganin cewa bai adalci ba, su kuma suna ganin da cewa an yi adalci. Shin menene ra'ayinku, me kuke gani? Mu haɗe a comment section kamar yadda aka saba. Allah samu dace. Duk wanda yake da waye a wannan lokacin fa ya san me wannan labarin yake nufi. Wannan labarin ya sa mutane da yawa ƙwalla ganin yadda aga ta yi da na sani, tana karatun Ƙur'ani, ta nutsu, tana kiran sunan mahaifiyarta "Momi, momi", duk inda kuma masu Masar tausaya mahaifiyarta, domin mahaifiya ce an tafi za a kashe yarki, ya za ki ji tana "Momi, momi", tana neman taimakon mahaifiyarta amma ba ta iya taimaka mata ba. Su shi labarin mai da fatan kun ji daɗin shi. Allah sa mu dace.